Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Halima Abdulra'uf, muna godiya ta musamman da ku kasance tare da mu a cikin shirin. Masana na ganin zogale da malambe a matsayin kayan abinci masu gina jiki da ke amfani musamman ga lafiya. Abubuwa masu gina jiki da ke cikin nau'ukan abincin sun zarce na sauran nau'ukan abinci, lamarin da ke bada gudunmuwa ga lafiya a cewar masana abinci. Erica Manuel, ƙwararriya a fannin abinci mai gina jiki, ta ce yana da mahimmanci a yi ta magana a game da waɗannan nau'ukan abincin don ƙarfafa yadda mutane za su riƙa cin su.
Idan ba a sa ido sosai ba, wannan ganye yana kama da sauran ganyaye na amfanin yau da kullum. Amma ganyen zogale yana cikin jerin abubuwan abinci masu gina jiki waɗanda ake kira superfood. Ana musu laƙabi da wannan suna ne saboda suna da sinadarai masu yawa idan aka kwatanta da sauran abinci. A cewar masaniyar abinci mai gina jiki Erica Manuel, ana iya samun manyan abinci irin su zogale da malambe a Mozambique cikin sauƙi. Ko da sani ko da ba da sani ba, mutane sun riga sun ci su a wasu yankunan na ƙasar. Amma akwai buƙatar ƙarin bayani game da ainihin kimarsu.
Por exemplo, malambe, falando de superalimento.
Idan ana magana akan abinci mai tarin sinadarai masu gina jiki fiye da sauran, malambe yana da adadin calcium fiye da biyu da madara. Game da vitamin C, malambe yana da vitamin C fiye da lemu sau uku, sabili da haka an ɗauke shi babban abinci. Akwai wasu yankuna, musamman arewacin ƙasar Mozambique, inda ake yin miyar curry, misali ko cikin kaza, sai a sanya malambe a ciki, kuma mutane sukan ce an sa a ciki ne don ya bashi ɗanɗanon tsami. Amma a gefe guda kuma suna wadatar da abincinsu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci duk da cewa ba tare da saninsu ba, amma jama'a da dama na yawan cin su. Don haka yana da matuƙar muhimmanci a isar da wannan bayani don su san cewa baya ga darajar da suke nema, wanda shine ɗanɗanon abinci, yana da kuma ƙarin darajar sinadarai. Wannan ya sa ƙarin yawan cin wannan abinci irin su malambe a misali. Wani babban abinci da ake samu a Mozambique shine zogale, wanda kuma yake da wadataccen sinadarai iri-iri. Ya ƙunshi vitamin C sau 7 fiye da lemu, da potassium sau 4 fiye da ayaba.
Então, o potássio é muito bom para os músculos.
Potassium yana da kyau sosai ga tsokar jiki ga kuma mutane da ke yin aikin motsa jiki, wanda zai iya buƙatar farfadowa na tsoka na yara masu tasowa da ke buƙatar wannan potassium. Yana da matuƙar muhimmanci a ci abinci wanda zai samar da potassium. Irin wannan nau'in abinci na iya zama mai ɗauke da sinadaran gina jiki da yawa a cikin abinci, banda kuma ɗanɗanon da yake da shi. Chef Antonio Azarias ya nuna mana yadda ake amfani da zogale da malambe a kicin.
Falando da malambe, malambe podemos usar o malambe para fazer os molhos.
Za mu iya amfani da shi don yin miyan nama, kifi ko kaji, wanda yake da kyau sosai. Ana samun sa a duk kasuwannin Dubanenge, ƙananan kasuwanninmu kusa da unguwanni. Yana da sauƙin samu kuma yana da araha sosai. Sau da yawa mutane suna amfani da zogale a cikin ruwan 'ya'yan itace da ake niƙawa, kuma ana iya ƙara shi cikin dafaffen abinci.